Hafsat, idan mun tashi tafiya mu tafi masa da hoton Umma da hoton shi. Shiga cikin ɗaki ki binciko mana hoton Umma idan har akwai.
Hawa gigiyam, hawa gigiyam, hawa ye yaraye kirɗeke makka ko jonga ko aya maina ye moy. Assalamu alaikum. Wa alaika salam. Idan mai gidan nan dai mai gidana ne. Duk lokacin da zai yi baƙi yakan sanar da ni ya bar min sallahu shi yau baƙi za su zo gidan nan. Lalle lalle duk yanda za a yi bar su in ba su. To ni kan gaskiya bai faɗa min ba.
Kaga mai gadi.
Na'am.
Wannan yarinya sunanta Hafsa. Kuma yar mai gidan nan ce. Mun zo ne da wata buƙata, wata magana mata daban. Ya kamata ka batta ta je ta gan shi. In ya so ni in baka yi da ni ba ma zan zauna a nan in jira ta har ta fito.
Ka biyo ta hanyar ma da ba zan ƙara yadda da ku ba. Dan wannan maganar taka ka ƙirga ƙarya a rado. Ni dai da sani na da Alhaji, wallahi na tabbata bai taɓa yin aure ba ma bare ashe ya haihu ɗa. Wannan ƙarya kake gangariya. Amma ni abin shawara da zan baka ita ce, idan dai har kun san Alhaji to ku buga masa waya. Idan na ji daga gare shi ya ce ku cigo to hayan yadda. Amma dai yanzu kan wallahi ba inda za ku je. Yakka.
Amma za ka gane kowa ya wannan ko?
Wani Alhaji ne.
In ka ga in dai ya ga wannan ya san ko su waye.
Lallai kun san shi. To shikenan. Hayo. Hayo ko?
Yanzu da wani ido zan kalli matata Khadija? Da wace kalma zan yi amfani gurin lallashinta? Hafsa, ku bani shawara don Allah.
Abba, ga ka Allah maka arziki. Ka duba tarin dukiyoyinka. Ka duba tarin arzikin da Allah ya maka. Amma ka ban mu cikin wahala. Mahaifiyata tana can tana fama da lalura. Yau tsawon shekaranta 5 ba lafiya. Ba mai taimaka mana sai Allah. Sai kuma wannan bawan Allah idan ya je ya roro sai ya kawo mana kuɗin magani.
Da wace kalma zan yi amfani gurin lallashinta? Hafsa, ku bani shawara don Allah.
Har yanzu baka faɗa min laifin da mahaifiyata ta yi maka ba.
Allah kai ne Allah. Allah kai kai ni kuma kai ka san zuciyata ya Allah. Allah, ni dai ina yin wannan sana'a ne dan babu yadda zan yi. Amma yaushe za a ce mutum ya fito tun safe gashi ana ƙoƙarin kiran sallan azahar baka wanke takalmi ko ɗaya ba. Kuma wai ma sai ka wanke takalmi ɗaya har biyar kafin ka samu ₦100 saboda Allah fa.
Wai dan Allah Mansur, bari in tambaye ka, me yasa kullum hankalinka ke da mai bata ne? Kai ta complain.
Wai da Allah in tambaye ka mana Bala, ina gwara a wannan sana'ar? Ina gwara? Ai gwara ta kwaye.
Wai tambaye ka, kana sha mata ne?
Kaga na farko dai bashi muke ɗaukowa. Kai taka ba bashi. Saya yanzu biya yanzu ne. Mu kuma bashi zan ɗauko sai na sayar, in na kai balas sai a ban wani. To ran nan da aka yi rashin sa'a na ɗauko ta jarkar manja, ashe ta huje. Ko da gari Allah ya waye sun haɗa zumunci da ƙasa, ni kuma na haɗa zumunci da asara. To kaga wannan al'amari in ka tsaya ka duba gara ma shusha nan.
Ka san Allah, ba domin iyali da nake da shi a gida a jibge ba, wallahi jeji zan je in shiga gurin masu haƙan kusa. In zan shekara a cikin rami ba zan fito ba sai na arziki. Ka ji na ce Allah.
Sai ka ce ku rege?
Ha, to ba gwara kuregen ma yana cin abinci a cikin ramin.
To abu da ban dariya, ana baro daji ana yo gari. Kai na fito. Kai sakare da kame aikin da kake. Kato ne bai fito da aikin mata ta fai waje da gudu, kana zaune kana kallon sa. Ke wani garji ne ya fito daga cikin ɗaki na ya fita da gudu ya yi waje? Waye shi? Me ya kawo shi gidana?
A ina?
A gidanku. Ke ba na lura baki da mutunci. Waye ya shiga min ɗaki ya fito ya yi waje yanzu nan? Ina magana kina cin mun da ina.
To, aikin gama ai ya riga ya gama. Saboda ko dai haƙuri na baka ba za ka haƙura ba, ba za ka bani in ci gaba da zama a gidanka ba.
Mai gida, magana nake maka. Na ga in wani ya bata maka rai a waje, ai bai kamata ni ka zo ka kare a kaina ba. Dan Allah ina leda, ka duba abin da ke jikina mana. Wallahi yunwa nake.
Ka san abin da yake ɗaga mun hankali ne? Abin da na gani ya faru a gidanka ya mutukar ɗaga mun hankali. Dan wa billahi lazi kusan in ce maka saboda tunanin wannan al'amari a zaune na kwana. Kaina da iyalina da wannan garin gabaki ɗayansa.
Da Bala.
Eh, hada Bala, na yi ban kwana da kowa. Ni zan tafi can neman arziki na. Don Allah ka ya saka maka da alkhairi. Allah ya maka albarka. Allah ya maka.
Khadija, Khadija, ki mun magana, Khadija.
Ya Allah gatana. Me haka? Me haka Alhaji? Da mutuncinka da girmanka da darajanka zaka zauna gaban talaka kada mai kuka. Idan Hafsa kake ba haƙuri, ta bar min Salim, ko kuma Salim kake ba haƙuri dan ya aure ni. Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa.
Matsiyaciyar yarinya. Halima, ke matsiyaciya ce. Halima, ba ki da mutunci. Biki san arziki ba. Wannan mata da ke ganta a kwance, mata ta ce, mata ta ce. Yau shekara ɗaya ɗaya shekara 15 ina neman ta. Sai da ke ganin su marasa gata. Allah ne gatansu daga yau, kuma ni ne gatansu, kuma ni ne uban Hafsa. Ki san wannan. Tashi. Dama an ce matsiyaci ko ya haura kuɗi kafafunsa sai sun ja ƙasa. Ke matsiyaciya ce. Kuma daga yau na haramta miki cin arziki na haramun. Dama tsakanina da ke ba dangin iya ba na baba, tsintacciyar mage ce ke. Ba ni kullum mota ta. Ba ni kullum.
Sanda zuwa Alhaji.
Su wane ne a cikin gida yanzu?
Dan gidan?
Eh.
Eh to gadani dai kam hai Halima.
Halima tana cikin gidan nan?
Eh, amma yanzu ta zo ta ɗauki wannan bakan motar.
Eh.
Shine hai da na dai na ga ta fita, ko akwai abin da za ta sayo ne ban sani.
To bari in gaya maka, ka ji ni kuma da kyau.
To Alhaji.
Halima kada ta sake dawowa gidan nan.
Eh. To.
Ko a bakin gate ka ganta, ko ka kama ta ka haɗa ta da 'yan sanda ko ka kore ta.
Eh.
Kada ka kuskura ka bata ta shigo gidan nan. Na haramta mata shigowa gidan nan daga yau.
To an gama.
Eh.
A inda wannan zancen ne an gama ci.
Eh. To so. Kaga wannan? Wannan sunanta Hafsa.
Hafsa.
Kuma wannan ‘yata ce, jini na ne, ta ciki na.
Alhamdulillah.
Saboda haka daga yau Hafsa za ta iya baka umarni a cikin gidan nan, kowane irin umarni ne kuma ka bi.
Eh. Abba dole ba. Dole.
Na gaya maka.
Insha Allah.
Na gaya maka.
Ba komi.
Hafsa, bismillah mu shiga ciki.
Na'am Alhaji.
Wato abin da yasa na kirawo ka zai domin mu yi magana cikin sirri.
Eh. To.
Saboda na aminta da kai Kuma na yarda da nutsuwarka.
Gaskiya ne.
Na yi waya da area commander.
To.
Zai bani 'yan sanda.
To.
Wasu da uniform ɗin 'yan sanda, wasu kuma da kayan gida. Za su dinga zirga-zirga a ƙofar gidana da cikin gidana.
To.
Ba lalle ne ka san su ba, shi isa na gaya maka tun yanzu.
Alhaji, to maimakon ita area ta baka ɗan sanda, ma zai hana ta baka gidan rediyo gaba ɗaya?
Kai, sha sha sha, ba irin wannan area ake nufi ba.
To.
Area commander ma'ana shugaban 'yan sanda na yanki.
To, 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 haka ne zaka ce.
To abin da isa na sanar da kai haka saboda wannan yarinya Halima, kai ka san mun kore ta a gidan nan.
Ye. Gaskiya.
Kuma ni na san babu Allah a cikin zuciyarta, za ta iya dawowa da mummunan manufa don ta cutar da mu.
Gaskiya ne.
Ko ta dawo cikin dare ko kuma ta dawo washe gari.
To.
To idan ta dawo sai 'yan sanda su kama ta, shikenan kaga mu abin nan.
Kai, Alhaji ka kyauta. Wallahi gara da ka ankarar da ni da wuri.
Eh.
Kaga daman giya aka aiko ma aka yi min cutan kusha-kushi.
Eh.
Cutan kusha-kushi ya kama saniya guda ɗaya. To kaga haka bani hutu ni ma na kwana ɗayan ga saniyan.
Eh, amma bayan mun gama wannan rikicin kenan.
Alaikum salam. Oh, ina lafiya?
Mama Salim,
Ya gida?
Ya harkokinka?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kasuwanci?
Gode Allah wa.
To Allah ya albarka. Hafsat. Ina fatan babu da wata matsala.
Ba komai.
To Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Mama Salim.
Na'am Alhaji.
Idan ka koma gida, to ina son ka sanar da mahaifinka cewa ina son ganin shi.
To za su ji insha Allah.
To Allah ya muku albarka.
Na gode. Su lafiya.
Yawwa.
Rin da hula ta gaban goshi ko? To na san dai magana ba za ta wuce ta arme ba, in ji mutanen can haka.
Amma yau na gaji wallahi. Kin ji shigowar Bashir kuwa?
Ban ji shigowar shi ba. Me ya faru?
Wallahi wasu kuɗi nake so ya bani ne saboda akwai wasu kaya da na gani na yara. Shi ne yake so in sauri in siyi kayan kafin su ƙare a gurinta.
Kana nufin wai Bashir ne zai baka aron kuɗi ka siya kayan bebi? Kana nufin kayan yari abin da zan haifa Bashir ne zai baka ka siya? Wai me yasa baka gudun gori ne? Me yasa baka gudun abin magana ne kai?
Da a ce Bashir zai mun gori tun kafin a aure keke ɗawainiya da ni da yayi mun. Sai yanzu mun ni haka muke zaune, dama shi yake taimaka min saboda ya fi ni ƙarfi.
To ba zai yiwu a wajena ba. Ba zai yi ni duk abin da ya shafi raini bana son sa. Idan kai kana so ni bana so. Yarinyar nan fa cousin ɗina ne eh? Shikenan sai a ce komai mijinta ne yake ma mijina yake mun? Mm? Ta zo wata rana ta raina ni?
Kin ga ba wani raina ki da Zaliha za ta yi. Saboda me? A gidan nan haka kika zo kika tare muna tafiyar da tsarin rayuwar mu, bai kamata ki zo mana da wani sabon abu ba ki nemi ki canja. Kai daidai da aikin nan da kika ga ina zuwa, shi ya ɗauki hannuna ya kai ni da roƙo da magiya da menene aka dawo da ni aikin nan. Saboda haka ki ban mu yi abu mai da muka saba.
To shikenan, na ji tun da haka ka faɗa. Na ji, amma ka rubuta ka ije. Za ka ce na gaya maka wata rana domin baka fi ƙarfin zagi a wajensu ba.
Alhaji Mansur. Kowa ya ci tuwo da ni kuma miya ya sha. Kuma ka ɗebo
Ko kaɗan fa baka damu ba, saboda baka gane abin da hakan yake nufi ba. Nema ba suke su mai da ni kamar jaka a cikin gidan nan. Ni kenan na gyara nan, na share can, na wanke nan. Ni kenan na sauke wannan abincin, na ɗaura wannan. Ba ni da wani aiki sai girki a gidan nan, ko kuma ku fita abin ku aiki ku dawo ku kwashi abinci.
Eh? Yanzu aikin da aka samo Zaliha shine matsala? Ya ke so a yanzu soke a soke aikin nata? Ko ya? Eh? In dai magana girki ne, ki dinga yi da rana, ita in yaso in ta dawo da daddare sai ta yi. Shikenan magana ai ta wuce.
Gaskiya to ba zai yi ba. Ni ma aikin nan kawai zaka sama min. Kawai gobe ka ɗibi takarduna, in zaka fita ka fita da su, ka sama min aiki.
Aiki ba ni na sama mata ba. Bashir ne ya samo, idan kuma kina so a roƙe shi sai a roƙe shi inda hali ya samu miki. Amma ni wannan abin ya bani mamaki. Yanzu kina nufin wai kina bakin ciki kenan da aikin da ta samu ko kuma me? Shikenan, kuma dai menene? Ki shawara, ni dai bacci zan yi. Dan na ga ina da abin yi, dan na ga ke kamar baki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Sana kulle ƙaunar ki na yi niyya, da za ki yarda da sai ki bi na auren ki zan yi tawa.
In kana a raina rayuwata na baka kai nake burin na aura. Na faɗa wa ummi na, na faɗa wa abba na sun ce ka ringa lura. Kayi mun a raina kuma kayi wa iyaye na dan haka kai zana aura. Sanye nake da hangi gafarin bargo dan Allah zo rufe ni.
Da za ki so ni da akar ki bar ni da sai ki bi ni tawa.
Da za ka so ni da kar ka bar ni da sai ka bi ni nawa.
Hamdala da soyayya ta da ke rabin raina ni ke nake yawa. Zahirin batu ne wallahi na ji daɗi domin kina kulawa. Kan san ki ko a filin gasa idan na taka za a gane na kwarewa. Ni na yi dace na samu mace mai kyan hali da suna. Iyaye da za ki so ni da akar ki bar ni da sai ki bi ni tawa.
Da za ka so ni da kar ka bar ni da sai ka bi ni nawa.
Wai yaushe ne kike so in zo gidanku domin ni in gaishe da su baba?
Eh, kar ka damu mai suna ko da yaushe kai ni ya ka san ba zan hana ba.
San ki ya shige ni haka sona ya shiga ranki ba zan musa ba.
Na san mahanta ka zama jini sai da kai zan rayu nawa. Eh, dan Allah ba da sabon hannun ka sahibi na in sa hannu in aje shi. Na gode kaliki na sarkin da shi ya ban kai a mai in ka bani bashi.
Godiya ga Allah a godiya ga annabinsa wannan da ba irin shi. Na samu mata ta sani ranta ni ma tana a raina.
Da za ka so ni da kar ka bar ni da sai ka bi ni nawa. San ka ya malala gashi zai faran ya kai da kai ce baka so na.
Da za ki so ne da karki bar ni da sai ki bi ni ta. San kina malala gashi zai kwada da kar da ki ce ba ki so na.
San ka ya malala gashi zai faran ya kai da kai ce baka so na.
San kina malala gashi zai kwada da kar da ki ce